Zai wuce yanayi. Ramadan zai wuce yanayi. Ramadan zai wuce yanayi. Yau Ramadan ne.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, Ruwan Zuma TV, kuma a wannan sabon shiri da muka kirkira domin azumin Ramadana, wanda muka yi wa lakabi da Maraba da Ramadana. A cikin wannan shiri na Maraba da Ramadana za mu dinga kawo muku shiryarraki iri daban-daban wanda yake da alaƙa da lamarin mazauna, wato magidanta, ma'aurata kenan, mata da miji a cikin gidansu, yadda suke gudanar da zamantakewa da kuma haƙuri da juna, da kuma yadda ita uwar gida take fafutuka ko fama da cikin kicin domin ta girka wa mai gida da kuma iyalan gida abin da za su ci. A ina gizo ke saƙa? Ana iya haƙuri da juna ko kuwa ana yin girkin daidai, ko kuma a'a, idan kafin Ramadan ya zo ana yin daidai, kuma Ramadan idan ya shigo akan samu akasi. A'a, shi mai gida yakan yi uzuri idan watakila ya ji canjin ɗanɗano, ba mamaki cikin watan azumin Ramadana an kuskure wajen saka gishiri ko kuma kayan ɗanɗano, ya yi haƙuri ko ya ce ko ya yi ƙorafi. Duk za mu dinga ɗan dubawa mana fito da shi. Idan ba ku manta ba, wannan tasha dai taken mu shine tashar masoya, Ruwan Zuma TV, tashar masoya. To duk abin da za mu duba yana da alaƙa ne da rayuwar masoya. Idan aka ce masoya, ba ana nufin ainihin samari da 'yan mata kawai ba. Usulin masoya su ne ma'aurata, tun daga soyayya abin da ake nema shine a zauna tare na dindindin har abada matuƙa raba. Sunana Nura na Kowa, jagoran wannan tasha ta Ruwan Zuma TV, kuma mai gabatar da wannan shiri na Maraba da Ramadan a wannan lokaci. A wannan rana muna tare da babbar bakuwa wacce za ku ji mu tare da ita da kuma irin abubuwan da za mu tattauna. Kuma lokaci zuwa lokaci, ba wai lallai sau ɗaya ba, za ku iya jin mu tare da ita saboda mu ribaci abin da ta zo mana da shi wanda za mu ƙaru da ita. A ainihi dai wannan baiwar Allah ta san abubuwa da dama tunda ta yi aiki a fannoni da dama. Tana da ilimi na fannin lafiya, tana da ilimi na fannin cikin gida, wato zan ce kamar fannin hygiene da ake faɗa a turance, wato tsaftace, tsafta ta ma komai da komai, tunda yawanci hygiene ba tsafta Yawwa, yawwa.
Komai da komai ba.
To a wannan lokaci zan miƙa dama gare ki, ki gabatar mana da sunanki da bakin naki.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sunana Maryam Hamisu Mustapha.
Na'am, to kun dai ji Maryam Hamisu Mustapha, barkamu da wannan lokaci.
To barkanmu.
Ya ibada?
Wallahi alhamdulillah.
Ya azumi?
Lafiya ƙalau.
Domin miki ta yara, azumin ki nawa yau?
Azumi na.
Daidai da na gidan sarki kenan.
Daidai da na gidan sarki.
To madalla, mu ma din hakan take, da fatan Ubangiji Allah ya sa mu dace.
To amin.
Kamar yadda na gabatar, Maryam, kin ji idan azumi ya zo, so tari za ki ga a gidajen ma'aurata abubuwa sukan canza. Wani lokaci kafin a shiga cikin watan Ramadana ɗin an yi tanaje-tanajen da za a yi na sabunta wasu daga cikin kayan ɗakin girki da kuma wasu daga cikin kayan abinci waɗanda ba a saba da su a kullum ba, ko kuma a watan azumi ake so a dinga ƙarawa da su saboda wasu dalilai, ko ba haka ba? To amma kuma wani lokaci yanayi yakan sa a dinga samun akasi iri daban-daban. To kafin mu je ga akasin, idan aka zo watan Ramadana, irin tanade-tanaden da ake yi kafin azumi, me da me da me ma ya kamata a ce mata suna tanada, ko in ce tsakaninsu da mai gidansu, wanda za a ɗan samu a ga canji, an sabunta wasu abubuwa a cikin gida?
Da farko dai ka san kowa da yanayin abubuwan da zai tanada. Wani zai ce zai tanaji, zai dinga doya da ƙwai, wani zai ce kaza zai yi, wani idan da kafin azumi yana shinkafa ko da mai ko da wani abu, zai canza, zai juya, za ta koma da miya, za ta iya komawa jollof, za a ƙara lemo, kunun gyaɗa, kunu, something like that. Haka dai za ka ga kowa yana tanadar abubuwan da zai yi. To shi
Watan azumi idan ya karato, sai ki ga mata suna kasuwanninmu na cika da mataye, wasu suna zuwa siyo kayayyaki kamar na kwanuka da kofuna da irin su jug haka domin haɗa lemu. Shi ma wannan wani tasiri yake da shi a watan
To ai tasirin da yake da shi a watan azumi, saboda ana so a faranta wa mai gida rai. Ya shekara ya wata 11 ana bashi abinci a kwano guda ɗaya, to wannan watan, albarkacin watan nan, sai a canza masa ya sabunta saboda shi ma ya samu farin ciki. To shi yasa zaka ga ana canzawa wa mai gida kwano, ko ba ma mai gida ba, iya duka 'yan gidan ma ana canza musu. Za a siyo jug, plate, kula, za ka ga duk an siyo an sabunta ya zama sabo.
Cokula.
Da cokula, komai da komai za ka ga an siya sabo. Za a siyo kayan lemo, menene, duk za a harhaɗa, saboda maimakon a dinga zuwa ana siyan pieces, In ka siyo wannan da yawa ɗin, kai ma za ka ga aukin shi, saboda lokacin azumi ba kowa yake son ya dinga shiga rana ba.
A daidai wani lokaci ya kamata a ce an yi wannan tanadin? Sai an shigo watan Ramadana ko kafin lokacin?
Idan misali mutum yana da hali, kafin watan Ramadana zai iya tanajin shi, wani kuma saura kwana 3 azumi, wani ma ana gobe azumi za ka ga an shiga kasuwa ana ta siye-siye. To shi ne.
Shi yasa kasuwanni ke cikewa.
Shi yasa za ka ga kasuwa ta cika, ka ga ana musamman ma a ce ana gobe azumi. Idan ka fito za ka ga ba inda za ka ma wuce saboda an cika, ko kuma ka je wurin masu spices haka, magi, kayan tea, ba za ka samu damar da ma za ka tsaya ba. Saboda cikuwa, wannan zai siya, wannan zai siya, duk dai mutum zai yi tanaji dai a gidan shi. Wani ma abin da baya ci ba da azumi ba, za ka ga lokacin azumi, albarkacin azumin nan zai siya ya ci.
Madalla. A to ina ga sai mu shiga cikin gida yanzu. An riga an siyo waɗannan kayayyakin domin amfanin gida, kamar kayayyaki na zuba cima kenan, ko kamar kofuna da kwanuka da dai sauransu. To kuma wani lokaci an yi tanadin cimar abubuwa iri daban-daban. Ba kya ganin akwai watakila waɗanda ya fi cancanta a ce an kawo su lokacin azumi ana amfani da su na ci haka? Ko kuma kowane irin abu mutum ya ga dama sai ya girka ya ci?
Gaskiya yawanci ba kowane abinci mutum ya kamata ya dinga ci da azumi ba. Musamman ma idan an sha ruwa. Wani da an sha ruwa zai ɗauki ruwa mai sanyi ƙau ko kuma lemo mai sanyi ya sha. To da an jima sai ka gaba ɗaya mutum ya yi collapse. Gaba ɗaya jikin shi ya ɗau zafi.
Ya galabaita.
Maimakon ka ɗauki ko da kunu ne mai ɗan ɗumi haka ka sha, ba a ce an san dai mutum yana buƙatar ruwan, amma ba ka ɗauki mai sanyi.
Ba kai tsaye daga
Kai tsaye da an yi buɗe baki, wasu da an yi buɗe baki za a ɗauki ruwa mai sanyi a ci. To idan an ce ka ci dabino a musulunce, a yanzu yanayin da muke ciki kamar an takura wa mutum saboda bakin shi ya riga ya bushe. To amma in ka ɗauki kunun nan ka sha ko da kaɗan ne, kurɓa biyu uku, sai ka ɗaura da wannan ruwa mai sanyi, saboda gaba ɗaya duka jikin mutum ya riga da ya yi
Wato an fi son mutum ya soma da abu mai ɗumi.
Yawwa, ya soma da abu mai ɗumi.
Na'am, me hikimar hakan?
To ai saboda hikimar haka, saboda za ka ga ƙodar mutum ta daɗe bata samu ruwa ba. To idan ka saka mata ruwa mai sanyi ko kuma zuciya, za ka ga mostly za ka ga shi yasa bayan azumi za a dinga outbreak, wanda ka ga ba lafiya cikin azumi, ka ga abubuwa dai something like that dai za ka gani. To duk abubuwan nan shi yake causing ɗin wannan problem ɗin.
Wato rashin kula da abin da ya kamata ya sa bayan azumin sai ki ga a wasu watakila wani ya ɓarke da gudawa, wani ciwon ciki, lalura iri daban-daban.
Yawa, rashin Wani ciwon ciki, wani ciwon Lalura kala-kala ne za ka gani.
Wato yanzu dai mai azumi ya fi cancanta duk sanda za a yi buɗe baki ya ɗan soma da abu mai ɗumi ko da ɗan kaɗan ne.
Ya ɗan soma abu ko da kaɗan ne ya soma da abu mai ɗumi, sannan ya zo ya ci dabino, kana ya kawo ruwa, in ma mai sanyi ƙarau ɗin zai sha, ya sha, amma ya fara dai da abu mai ɗumi.
Na'am. A to masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji wannan shawara, da fatan dai Allah ya sa muna ɗauka kuma za mu yi amfani da abin da muka ji. Idan muka duba a cikin gidan, wani lokaci a watan azumi za ki ga, in muka duba wani ɓangaren akan samu irin akasin nan na rashin tsaftar ɗakin girki a ɓangaren mata. Wani lokaci su dinga fakewa da cewa ai wahala ce ta azumi ta janyo hakan ko kuma gajiya da sauransu. Baya ga cewar kafin azumi ba haka take ba, ta yi wataƙila tana ɗaukar tsintsiya ta share a kan lokaci ko ta ɗauki tsumma ta goggoge inda za ta goge. Amma idan an shigo watan azumi sai abin ya canza. Me za ki ce akan wannan?
Abin da zan ce, yawanci mutane da azumi ba a bacci da wuri. Wani sai ya kai maka 12 bai yi bacci ba.
Mace kenan.
Mace ko ana zaune ana hira, sannan kuma za a tashi da asuba. In aka tashi da asuba wurin ƙarfe 4, wani zai tashi 3, 3:30, 4, to za ka ga har an kai 5 ba a tashi ba. Mutum sannan ƙarfe 5 sannan zai kwanta. To lokacin 5 ya kwanta, to kafin ya tashi wannan interval ɗin baccin da bai samu ba, to sai da safe zai rama shi. To za ka ga idan ya tashi da safe, kafin ya gama ayyukan shi, to har ya gaji, azumi ya fara wahalar da shi. To idan aka ce kuma yamma ta yi, kana ƙoƙarin ka fara shirye-shiryen abinci, sannan kuma ga aikin gida baka gama ba.
Ya haɗe biyu kenan.
Ya haɗe biyu, kana aiki.
To ya kamata a yi kenan?
Idan mutum yana so ya kammala aikin shi da wuri, ya haƙura da baccin safen. Duk inda ƙarfe 8 ta yi, 10, 11, ka gama duk abin da zaka, idan ma baccin zaka yi, ka yi baccin ka da rana, ba wanda zai zo ya takura maka. Duk inda ƙarfe 4 ta yi sai ka fara preparation ɗin abin da zaka dafa. Tunda ƙarfe 4 zaka fara kaza, kai kaza, za ka yi kaza, za ka Wani ma zai iya kai mangariba ma bai gama abinci ba.
Har a kai magariba.
To amma idan ka fara da wuri, kai ma za ka gama da wuri. Kuma da safe ka gama aikinka, a lokacin aikin ba zai cakuɗe maka ba. Duk inda ka gama aiki ka gyara kicin kai
Kina nufin kamar a kayan abin da aka amfani da su a daren jiya, in har sun kwana kenan, da safe sai mutum ya mai da hankali ya gyara su.
Yawa, da safe idan tunda misali mostly idan aka sha ruwa wani ya gaji, ba zai mace ba ta iya aiki ba, ta wuni tana aiki. To da safe za ki iya tashi ki wanke wanken ki, ki sharan ki, ki mopping ɗinki, kin sallami wannan wajen, sai ki kwanciya ki baccin ki. In ma baccin zaki, in hutawa zaki ma ki hutawa ki.
Wato dabara ce idan aka yi da safen kenan sai a samu lokacin
Yawa sai za ka samu lokacin hutu. Amma ka kai 12 kana bacci, ka tashi ƙarfe 1, ka yi sallah, to za ka kafin ka gama aikin, ka yi wanke-wanke, ka yi shara, ka yi menene, za ka ga har ƙarfe 3 ta yi, har 4 ta yi. To 4 ta yi, me za ka ƙarasa wannan ne ko kuma wannan za ka shiga?
Tunda akwai wanda ke jiran ka a ƙasa.
Akwai wanda ke jiran ka a ƙasa, kuma wanda yake jiran naka za ka ga ba wai ɗaya ba ne ba. Idan ma iya shinkafa za ka dafa, azumi ne, za ka ce za ka soya doya, za ka soya dankali, za ka yi wannan, za ka yi kunu, za ka yi lemo. To kafin ka gani, musamman ma a ce idan baka da mataimaki. Ka gane, za ka gaba ɗaya aikin zai maka yawa. To shi ne.
To wannan kenan. Idan muka duba kuma ɓangaren da watakila tsaftar abin da za a ci, wani lokaci kasala kan sa kiga uwar gida bata mai da hankali wajen tsaftace kayan girki yadda ya kamata.
Kayan girki wanda za a dafa ko kuma?
Eh, shi nake nufi.
To za ka idan misali mutum zai tsafta, idan ka tsaftace kayan girki, ka tsaftace wa cikinka. Ko yaya misali ka bar abu da datti baka wanke ba, ko kuma ka bar shi a buɗe, ko wani abu ya zo ya taɓa wannan abun, shi zai iya affecting ɗinka. In ma baka, an ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. To in ka gyara, kanka ka yi wa, in baka gyara ba, kanka ka yi wa. Saboda an ce lafiya uwar jiki. Idan ka ce baka wanke, ka siyo salad baka wanke shi sosai ba, ka ci, in ka ɗau kama gudawa, kaga kai ka janyo wa kanka. Ko kuma ka dafa shinkafa ka bar ta a rufe, baka buɗe ta ta ɗan sha iska ba, zuwa anjima ka ci, nan ma kaga an samu problem. Wasu kuma da sun ci abinci sai su kwanta. Ba za ka bari abincin nan ya tsarga maka ba, tunda ka gaji kana nema ka kwanta. To idan baccin za ka yi, ka bari in ka tashi daga baccin sai ka ci abinci.
Akwai wata illa ne da ke samun mutum idan ya ci abinci?
Ya Idan mutum ya ci abinci ya kwanta, akwai illa mana. Wani za ka ga yana gyatsan magwas. To duk wannan abubuwan shi yake kawowa, ko kuma mutum ya dinga jin weakness.
Kasala kenan.
Kasala. To ka ci abinci ka kwanta, duka jijiyoyin jikinka ba inda ya gudana, ka tashi kuma ka kwanta ka yi bacci, abubuwan ba su gama ratsa jikinka ba.
Wato ana buƙatar tsakanin cin abinci da kwanciya.
To kuma ana buƙatar tazara idan ka ci abinci ka zauna ko ɗan hira ne ka yi, ko kuma idan ma ba za ka iya zama ba, ka ɗan yi exercise kaɗan, eh, abincin da ya ɗan narke a jikinka. Amma idan ka kwanta kana ci kana kwantawa, za ka dinga gyatsa.
Wani za ki ga yana cika cikinsa sosai, ko wata ki ga in an zo buɗe baki, mutum ba zai ci daidai gwargwadon abin da zai iya ba, sai ya ci kusan abincin kwana 2 ma a lokaci ɗaya.
To wannan haɗama kenan. Wani zai ɗauko ruwa a lokacin ya ɗauki pure water huɗu, biyu ya shanye, ya ɗauko kunu kofi ɗaya ya ƙara, ya ƙara, ya ɗauko abinci duka, za ka ga at the end abincin nan ba zai masa aiki ba. Saboda shi kanshi idan yana tafiya zai ji gaba ɗaya ya gaji, ba zai a ranar ma ba zai iya moruwa ba.
Wani har lokacin sahur ma haka suke.
Wani ma da lokacin sahur ma abin da zai yi kenan.
To daidai gwargwadon wane adadi ake buƙatar mutum ya ci abinci, musamman a wannan wata da kusan sau biyu ake cin abincin, daga magariba sai asuba?
To misali da asuba, idan kana mutum na sahur, zai iya shan ɗan tin shi, ko kuma idan mai cin abinci zai iya shi ɗan taliya ko shinkafa, abinci dai ba wai mai nauyi sosai ba. Wanda idan a lokacin za ka iya kwanciya, tunda bacci za ka yi, za ka ci abin mai ba mai nauyi ba. Kuma mostly idan mutum zai sha tea da azumi, ya rage amfani da madara. Saboda idan misali ka sha tea mai madara ka kwanta, to wannan ma yana kawo gyatsan magwas. To
Ya rage shan shayi mai madara.
Yawwa, mai madara.
Masu abu da baki ko sahur?
A sahu, a buɗe baki. Idan za ka ci abinci da asuba.
To wato akwai dai tasiri cewar idan mutum ya sha madara zai dinga wannan gyatsar ko na magwas da sauransu kenan.
Yau zai dinga yi.
Amma in ya rage?
In ya rage, za ka iya shan tea ka normal ba madara. Ka saka Milo in ma ko.
Sa iya ganyen shayi da sauransu.
Milo ko Lipton ka saka siga ka sha, wannan ma ya wadatar. Idan ma shan tin za ka yi da madara, ka bari idan da daddare kafin ka kwanta, bayan an sha ruwa sai ka sha wannan abin naka, tunda akwai wanda dole in ba su sha ba ba sa jin daɗi.
Na'am. To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske Malama Maryam, amma ya kamata mu dan ƙara ɗorawa tunda batu muke da maraba da azumi. Za ki ga kafin azumin nan dai duk ana ta mararin azumi ya zo, azumi ya zo, azumi ya zo. Wani lokaci kuma za ki ga mutane a gida ba sa la'akari da iya daidai gwargwadon abin da mai gida yake da shi ko a daidai abin da za su iya amfani da shi a gidajensu. Sai watakila buri ya sa tsakanin mai gida da uwar gida a samun hayaniya ko tashin hankali ko cece kuce akan an kasa kawo wani abu wanda ya kamata a ce an ci kafin mu je ga masu sutura da ake tunani na sallah. Ina ga ya kamata masu kallon mu da sauraron mu ku dakace mu, ko kuma in ce ku bibiye mu a cikin shirinmu na gaba domin jin wannan batu da na ɗauko. Malama Maryam, za mu ɗan ƙara ɗorawa idan Allah ya nufa domin mu kawo wannan matsalolin da ake fuskanta. Za ki ga aure ba sai ya mutu akan mutum bai kawo wani abu da za a ci ba ko mutum bai kawo kayan sallah ba.
Mostly akan gishiri ma Aure sai ya mutu, kayan sallah idan miji bai wa mata kayan sallah ba sai ka je aure ya mutu.
To,
Idan saurayi da budurwa ma haka, idan bai kawo kayan
To, a bi mu bashin wannan batu, za mu dora insha Allah karim, kamar yadda muka yi muku alkawari cewa wannan shirin Maraba da Ramadan zai dinga zuwa muku akai-akai har dai mu ga daidai gwargwadon iko kafin watan Ramadan ya kare. Wannan da kashi na farko kenan a wannan shiri. Suna na Nura Kowa da muka gabatar tare da
Maryam Hamisu Mustapha.
To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za ku kasance tare da Ruwan Zuma TV, tashar masoya, a mako mai zuwa a cikin sauran shirye-shiryen namu. Akwai shirye-shirye iri daban-daban da muke gabatarwa, ba wai lallai wannan ba. Wannan ya shigo ne sanadiyar zuwan watan Ramadana. In Allah ya so ya, idan ka shiga cikin wannan tasha, ka je ka danna mana ƙararrawar sadarwa domin ganin sakonninmu akai-akai, wato kai subscribe da mu kenan. Duk sanda muka ɗora wani sabon aiki wanda watakila ba mu tallata ba ma duniya ta gani, kai za ka ga saƙon domin ka bibiye mu. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.